Assalamu alaikum, barka da warhaka. Kamar kullum dai sunana Umar Nuhu Musa. A wannan bidiyon na yau zan maka bayani ne kan shi wannan application na TSU. Application ne wanda kamar Instagram, Facebook da Twitter yake. Amma ta ya mutum yake samun kuɗi da shi? Duk wanda ka gan shi akan wannan app ɗin, you are capable of making money. So suna dividing share ɗin revenue ɗinsu da dukka wayanda suke kan platform ɗin. So yanzu ta ya mutum zai iya ya samu kuɗi ta wannan platform ɗin? Aka iya samun kuɗi da su ta hanyar posting ɗin video, pictures ko articles. Shine ranar na faɗi maka. Za ka iya samun topic ya zamto wannan ne kawai za ka dinga discussing. Maybe topic ne kan health, kan maybe jokes ne za ka dinga posting, kan menene duk dai kai ka sani abubuwan da za ka iya dinga posting a wurin. Za ka iya kuma dinga creating ɗin hotuna naka ka dinga posting a wurin. Sai dai su ba su son copyright. Duk abin da za ka zo da shi, ka tabbata za ka iya dodging ɗin copyright, saboda in me shi ya gani ya reporting ɗinka, to za su iya blocking account ɗinka. So yanzu ga TSU ɗin nan kamar haka. In kana da shi za ka buɗe shi sai ka yi login ɗin account ɗinka. In ka yi login ɗin account ɗinka, TSU surface ɗin nan timeline ɗinsu ne gaba ɗaya. To yanzu in ka duba a timeline ɗin nan akwai nan notification ne, nan gurin kuma in ana live chat, in ana yin live sukan hau live na TSU team ɗin. Nan kuma home ne, shine nan kenan interface ɗin nan gaba ɗaya. Nan kuma in za ka yi searching shine nan. Nan kuma in za ka yi posting ɗin hoto ko wani abu haka, hoto, video, nan za ka yi clicking. Nan kuma groups ne, za ka iya creating group ɗinka. In ya so sai ka tara friends ɗinka ku dinga discussing ko kuma ka dinga koyar da su wani abu cikin group ɗin. Duk dai abin da za ka yi, za ka yi creating kuma za ka iya joining na wasu. Nan gurin irin kamar message ne shi kamar in form of notification ɗin ne. Yanzu bari mu ɗauke su one by one. Yanzu nan search ne kamar yadda muka yi bayani. Maybe kana so ka yi searching sunan mutum ko group, a nan za ka yi searching ɗin sunan. Ka gane? Nan za ka yi searching ɗin sunan da kake so. Nan in kana so ka yi posting hoto, misali maybe kana so ka yi posting hoto, za ka iya ɗaukan hoto, za ka iya ɗaukar hoto. Nan gurin da yake ina cikin wani guri ne inda ka san prison. So hoton it will not be clear. Kuma akwai duhu ba wuta. So za ka iya ɗaukan hoto kuma za ka iya posting hoto daga cikin drive ɗin, daga cikin wayanka. Za ka iya ɗaukan hoton da kake so ka yi posting duk wanda ka ga dama. Sannan kuma in video kake so ka yi posting, za ka yi clicking wannan gurin nan ƙasan da ka gani. Nan gashi nan video, nan picture, nan kuma in library ɗin kake so ka shiga, photo library ɗinka. Shine za ka yi clicking wannan gurin zai kawo ka cikin library ɗinka na hotuna. Direct kenan, ba wai sai ka zaɓi picture ko wannan ba. Shi wancan yana separating ma videos ne da pictures. Sannan kuma nan group kenan da na yi bayani. Za ka iya creating, za ka iya ga communities ɗin da kake. Wannan kuma suggested wanda aka maka, wanda wasu suka yi inviting ɗinka kenan. Nan kuma kai za ka yi creating naka. Sannan kuma akwai nan gurin wanda in kana da new messages shine za ka gan su sun yi appear a nan. Wannan feature ɗin har yanzu is not extensively working sosai. Abin da kawai dai za ka iya irin za ka ga strictly yake connecting da nan shine maybe mun an tagging ɗinka a cikin comment box. Amma har yanzu suna kan aiki a kan shi. Sannan nan kuma notification ɗinka kenan gaba ɗaya. To sannan yanzu sai maganan ta yaya za ka iya ganin kuɗinka. Mun yi maganan wayan nan duka nan layers ɗin ƙasa. Yanzu mun yi maganan nan, mun yi maganan nan, mun yi maganan nan. So yanzu ta yaya za ka ga kuɗinka shine za ka yi clicking nan profile ɗin naka nan sama. In ka yi clicking ɗin shi za ka ga abu kamar haka. Akwai profile information, analytic, account, bank, invite, notification, term of use, support, award program, policy, sign out. To yanzu wayan nan, wannan profile information ɗin duk shine za ka ga information ɗin da ka sa akan profile ɗinka. Za ka iya set up ɗin shi, za ka iya editing ɗin shi in ka ga dama. Za ka iya editing ɗin status ɗinka, Nigerian relationship expert and social media strategies. Za ka iya sa naka.
Zaka iya gogewa ka ƙara sa wani. Nan cover page ne yanda kake gani a Facebook da musamman Twitter. Nan za ka yi creating ɗin shi. Akwai application da za ka yi wayannan da shi, wanda application da zan koya maka da zan yi ma recommending shine ka yi amfani da Canva. Ni da Canva na yi amfani. So za ka iya amfani da Canva ka yi creating wannan. Insha Allah zan tura ma wani video wanda za ka ga na yi bayani akan Canva ɗin da yadda za ka fahimce shi sosai. So za ka yi amfani da Canva ka yi creating wannan picture ɗin kana so. Sannan kuma akwai nan analytic ɗinka. Under analytic ɗin nan za ka ga mutanen da ka yi inviting da mutanen da suka yi inviting ɗinka. Nan wanda su suka yi inviting ɗina, su application ɗin su ne suka yi inviting ɗina. Nan kuma ni na inviting ɗinka, na inviting ɗin wani. So nan ke wannan kenan. Analytic ɗin nan duk yanzu duk wanda yake ƙasanka, kamar yanzu in kai inviting wani ya zo nan, ina ga daga nan zuwa next month za su daina wannan abun ƙila. In kai inviting mutum ya shigo, to duk abin da zai samu, duk abin da zai samu har abada, har ku daina, har ku mutu, kana da kashi 10 a cikin duk abin da ya samu. Ba wai ina nufin za a ɗauki kashi 10 cikin kuɗin shi a baka, a'a. Za a baka 10% na irin kuɗin da ya samu akan platform ɗin. In ya samu $100 ne, to kai za su baka $10. In ya samu $1,000 ne, za a baka $100. So for instance, kamar yanzu dukan ku nan kuka samu, amma ba daga cikin 100 ɗin ba fa, daban za a baka. Kamar yanzu to shi sai sa za ka iya inviting. Kuma ta yaya za ka yi inviting ɗin? Shine za ka iya inviting ta wannan invitation, invite my friends ɗin. In kai clicking ɗin shi, za ka inviting ɗin shi. For now mutum ba zai iya register ba sai an tura mai invitation. So za ka iya danna nan ka yi copying ɗin link ɗin, ka tura wa mutum ka faɗi mai yayi sign up ku dinga wannan akan account ɗin. Sannan nan gurin shine za ka duba bank ɗinka. Nan suna kiran shi bank ne. Yanzu duk abin da suka samu, duk abin da ka samu a nan bankin ka yake zuwa. In kai withdrawing zai koma zero ya fara daga farko. Kuɗin da ka samu jiya, amma dai har yanzu wannan bai fara aiki ba, sai dai wannan. So duk abin da in kai withdrawing zai koma zero. Nan kuma duk irin kuɗin da ka samu ne a rana, duk su ne a nan. Sannan in ka kai zuwa $15, za ka iya clicking wannan redeem ɗin inda zai kai ka inda za ka yi sign up ɗin PayPal account ɗinka. Sai ka yi sign up ɗin PayPal account ɗinka, su tura ma kuɗinka cikin PayPal. Na ma maganan cewa zan maka video yanda za ka creating PayPal account na Najeriya, don ba Najeriya ba sa creating PayPal account a sa payment. Amma zan nuna maka yanda za ka yi. Har in ma ba za ka iya withdrawing a bankin ka ba, akwai platform ɗin da za ka iya dinga sayar musu. Za su tura ma kuɗinka zuwa banki ko kuma su tura ma Bitcoin, duk wanda dai kake so. Sannan kuma a nan kusan su ne masu mahimmanci a ciki. Wayannan abun da na yi bayani. Kuɗinka, bank kenan, account ɗinka, account information, duk su ne a nan. Kana so ka wannan za ka iya wannan ɗinsu. Account information ɗinka kenan. So duk su ne nan, kana so ka canja wani abu duk za ka iya through nan. Sannan kuma da suke yauwa. Sai kuma again, bayan ka yi posting pictures da wannan, ta ya mutum yake yawan samun kuɗi a nan? Ana iya samun kuɗi ta hanyar in ana sharing article ɗinka sosai. Mutane suka yi sharing ɗin article ɗinka. So yasa nake so in ce, yasa na faɗi ma posting mai ma'ana yana da mahimmanci. Ka dinga posting abubuwa masu ma'ana. Aka yi sharing ɗin article ɗinka yana ƙara darajan kuɗin da za ka samu a platform ɗin. Sannan kuma yanayin interaction da ake a comment box da mutane. In mutum ya comment, ka yi make sure ka yi comment back. In mutum ya following ɗinka, ka yi following ɗin shi. Sannan ka dinga adding ɗin friends akan, ka fi adding friends akan followers, saboda friends su suka fi ganin post ɗinka akan followers. Sannan kuma akwai nan clicking love, in kana so abu ya maka kenan, za ka yi clicking ɗin shi. Sai nan wanda shine inda kuɗin yake. Har in mutum yana so ya taimake ka, in yayi clicking wannan support ɗin, Zai kalli wasu video advertisement. In ya kalli video advertisement ɗin, za a biya ka. So in ya kalli video ads, za a biya ka na kallon da ya na video advertisement ɗin. So wannan kenan. So shi TSU Social gaskiya haka yake, kuma gaskiya kuɗinka direct ne, babu wasa. In dai kuɗinka ya kai $15, immediately ka yi requesting, za a tura ma kuɗinka. Wannan kenan. So in akwai wani abin da kake buƙatan ka fahimta akan course ɗin, za ka iya ka mun magana. Sai na ƙara ma bayani akai. Amma for now, shi PayPal account ɗin zan tura ma bidiyon da za ka yi. Zan haɗa bidiyon in sha Allahu da zan ma bayani. Amma ina tunanin ka bari sai gobe zan haɗa ma shi, tun da dai ba rushing ake yi ba. So zan haɗa ma bidiyon ka ga yadda za ka yi creating PayPal account na Najeriya da za ka ansa payment. Sannan kuma yanzu a gaba zan yi ma bidiyo ne kan CoinPort. Na so na yi ma dalla dallan CoinPort, yanayin sirrin da ke cikinta. Ka kalli bidiyon ka natsu sosai sosai. Akwai opportunity sosai kan CoinPort kuma is legit, ka sani already, ba sai na faɗi ma wannan ba. Dan ni ina ba sau ɗaya ba sau biyu ba na cire kuɗi a CoinPort. So bidiyon na gaba za ka iya kallon CoinPort pertaining earnings ne yanzu muke magana. So earnings muke magana yanzu. Sai mun ƙara wannan kenan in sha Allahu a gaba. Ma'asalam.